لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الناس، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعون حزبا ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كريم. أفمن زين لهم سوء عمل رآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نسألك عليهم حسرة إن الله عليم بما يفعلون. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'dallahi haqqun, kusan alkawarin Allah gaskiya ne. Menene alkawarin Allah? Alkawarin Allah shine duk abin da ya nufa a kanka zai same ka a rayuwa, sai ya same ka babu makawa. Duk abin da ya ɗaura maka na alkhairi, na sharri, na masifa, na bala'i, komai ya ɗaura ma, sai ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne damun ya nufa ka zai same ka. Menene tauhidi? Dan kai da kai tauhidi, ka ikhlasi, kai daga kaddara da komai daga Allah subhanahu wa ta'ala yake faruwa, to wannan ka gama komai. Amu kuma alkawarin Allah gaskiya ne, sai dai idan kana addu'a, sai alkawarin idan mai tsanani ne ta zo ma da sauƙi, idan ko mai sauƙi ne ta zo ma da wuri. Wannan shine abin da muke roƙo Allah dai subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa mana komai. Wato a rayuwar duniya Allah yakan jarrabta mutum ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Allah yakan iya jarraban ka. Da ka juma kana abu, kalma ɗaya ko biyu sai ya ɗan rusa ka, sai ya jawo ma damuwa, ya jawo ma ainihin wani abu na cikas a rayuwa. Amma duk da dai mun sani komai muna yi ne don Allah, muna yi don manzon Allah, kuma muna yi saboda al'umma su gane su fahimta mina aka dosa. Tun da jimawa ina gani ire-iren da wa'innan abubuwa da ainihin malam yake yi a kan maganin cewa kaza kaza ɗin nan, abin da ya shafi ɓangaren rashin zaman lafiya. Wallahi kamar ni, wallahi na san da cewa ni ɗan ɗarika ne cikakke, kamar yadda malami na Abul Fatih yake ɗan ɗarika cikakke, wanda na rantse da Allah, na rantse da huwar Rahamanu, idan yana irin wa'innan maganan, wallahi ba na jin daɗin yana yin su. Dalili, kai da ni da kai muka san da cewa akwai suwa ne kaza, akwai suwa ne kaza, amma fa masu aljihun baya su ba su san akwai wane kaza, akwai wane kaza ba. Dukkan mu ɗaya ne a gurin su. Kuma kirkire-kirkire irin wayannan abubuwan da ya wuce, in ma da mu yi raddi akan malamin mu, ba da irin wannan salon ya kamata mu yi raddi akan su ba. Akwai littattafai kamar yadda yake shigowa ka binciko mana su ainihin malamin su da abin da suka yi na ɓatanci ko abin da suka yi ba daidai ba, irin yadda kake kawo mana karatu daga cikin gidan Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim da Ibnu Jawzin da Ibnu waye waye ɗin nan. To da ire-iren wa'innan ya kamata malam ya dinga kawo mana, mu ma mu dinga karuwa, mu dinga fahimta, muna sani, mu je kasuwa mu sayo littattafai saboda mu zo mu ma mu musu inkari kamar yadda suke zuwa su sayo takardun mu zo suna mana inkari. Wannan shine abin da yafi dacewa ko abin da yafi kamata malam ya dinga amfani da shi. Yanzu idan ka duba ainihin Ado Musa, shi bai cika kawo irin wa'innan maganganu ba. Idan ka duba ainihin Imam Junaid, bai cika kawo irin wa'innan maganganu ba. Amma ɗauko matsala, wato ainihin wancan matsala, ɗauko ta bai yi ba, bai dace ba. Akramakallahu, ina sun koyar da kaina, kai haƙuri, kai haƙuri. Wannan matsalan, don Allah, wannan maudu'in, wallahi tun lokacin da yake yin sa, na rantse da Allah ina kallon ka, amma a cikin raina bai min ba. Don idan ka ce musulmi, kawai musulmi ne. To wannan abu dai wanda ya riga da ya wuce. Allah kuma ya kare na gaba, Allah kuma ya sare mu, ya albarkace mu, Allah kuma ya kare ɗaukaka mu, ya ɗaukaka addinin mu, ya kaskantar da Munafukai da mushrikai, ya wulakanta kafurci da kafurai, ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Wannan shine ainihin roko da kuma sako da ke son tura zuwa ga malami na Abu Fahi Sani Atani, dodon Wahabiyya da Izala, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zakin ainihin faida ta ainihin Afirka baki ɗaya. A ɗauko irin wa'innan matsaloli da irin wa'innan maganganu, don Allah a haƙura, ko da mu musu raddi, musu raddi irin abun da ya kamata, wanda zai kasance dai ba a kawo maganar rashin zaman lafiya a ciki ba. Wannan shi ne abun da nake so na faɗa na farko kenan. Sannan na biyu, wallahi muna saye gim gim gim. Wallahi duk wanda ya ci mutuncin malaminmu, ko wanda ya ci mutuncinmu, ko wanda ya kaskantar da fahimtar mu, ko wanda ya kaskantar da aƙidan mu, wallahi a shirye muke, ba gudu ba tsoro ba ja da baya. Wallahi kowaye ne ci, na rantse da Allah, ba a Saudiya ya karatu ba, ko a ina ya karatu, ba ga ruwanmu da ce doctor ne ko ba ruwanmu da shi professor ne a ainihin wannan, ba ruwanmu yana da jama'a sama da kaza, in dai ya taɓa mu, in dai bai cire kunya ya taɓa mu, to wallahi sai mun taɓa shi. In ko bai taɓa mu ba, wallahi babu ruwanmu da shi. Batun maganar tsoro, idan sun mana mu hakura, wannan an wuce lokacin. Amma in da mu musu raddi, musu raddi da irin abun da suka mana raddi, tunda ba su siffanta mu da irin wa'incan siffa. Duk da ma dai sun yi ƙoƙari, ainihin fitinanne ɗan ta'addan wannan zamanin, su lankaya shi zuwa gare mu, su ce shi ma ɗan Tijjaniya ne dai, su ya su ma ba su shirya kan wannan al'amarin ba. To Allah dai ya sare mu, Allah ya kare mu. Masu ainihin aƙida ko da'awa ko manufa na ainihin irin wancan abun, su ma Allah ya yi musu wannan tunani, Allah ya sa su gane, su fahimta, su daina wannan abun. Abu ne ba abu ne mai kyau ba, abu ne ba abu ne mai kyau ba. Wa'incan sun mutu. Ɗauko irin wa'innan topic, abin da ya shafi rashin zaman lafiya, abin ne a ɗauko kamar yadda ka ɗauko ya yi salatul fati, ya ce Annabi bai yadda, bai santa ba, bai gine ba. Ka ɗauko mana wata salati da ita shi ma yake yi, ba ta Ibrahimiyya ba. To ire-iren wa'innan, Abul Fatih, ya kamata ka dinga ɗaukowa kana kawo mana. Don Allah, don Annabi, wancan kadiya a daina ta, a barta, a daina kawowa. Dukkan mu musulmai ne. Idan aka yi jam'i, dukkan mu musulmai ne, komin mu ɗaya. Inda muka samu bambanci gurin ainihin tauhidi, muka samu ɗan saɓani kaɗan akan tauhidi, kuma mun ɗan samu saɓani kaɗan gurin girmama darajar Annabi. Darajar Annabi dole sai mun faɗe su, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su, kuma ya yi umarni da kowa ya yi su. Dole kuma mu faɗe shi, tunda Allah ya yabe shi, ya yabi zuriyarsa, ya yabi.